Ga watan Jumada Ula, shekara ta Hijiriya 1445, insha Allah ta'ala. A wani babi za mu tashi a ramma? Babi na 36 ko? Okay. Babi na 36, du'a'u liqa'il adu wa dhis sultan. Babi da ke karantar da mu addu'a da ake yi a lokacin gamuwa da abokin gaba. Idan ka ci karo da abokin gaba, kai ka san wannan makiyinka ne, ko kuma wani mutum wanda yake mai mulki, zu sultan. In an ce zu sultan, shine wanda yake zu quwwatin wa qudra, lahu yadun qahira, shine wanda yake da ƙarfi da kuma iko, wato wanda ke da authority. Idan kana ka gamu da shi, to ana so ka karanta ɗaya daga cikin waɗannan addu'o'i din, saboda in ba a yi rashin sa'a ba, wani babu laifin da ka masa, zalunci na fawa, sai ce bari mu karyawa na mu ga me zai faru. To shi yasa mafiya yawa in aka samu mulki da fawa, in babu tsoron Allah, to bala'i ne. Wannan fa gamuwa da shugaba din ba fa wai wanda yake gaba da kai ba, a'a, akwai babi guda na wanda ke gaba da kai, wanda baya ma gaba da kai, to ana so in ka ci karo da shi kai addu'a Allah ya kare ka. Saboda authority in babu imani, in babu ilimi na addini, in babu mutunci, to yakan saka girman kai da faɗin rai, mutum ya riƙa jin kamar shi Allah ne, wani ji yake kamar shi mala'ika ne. Amma aka samu authority da imani da ilimin addini da kuma dattako, to shi wannan authority sai sa humility, shine sai sa tawazi'u, sai ka ga kaskantar da kai iyaka da tausayi da jinkai. Shine wani karo sai ka ci karo da mai mulki, sai ka ɗauka kan ba mai mulki ba ne. Me dalili? Saboda ko tasirin imani ko ilimi ko kuma halin dattaku ko kuma dukkaninsu gaba ɗaya. To shi sa idan ka ci karo da abokin gaba, so kullum sunna ta karantar da mu baka fatan gamuwa da abokin gabanka, ko a masallaci. Allah ya kare ka gamuwa da abokin gaba, babu alheri ko a masallaci ba a fata. Amma in ka gamu da wani kasan yana gaba da kai, ko makiyinka ne, ko mai hasada da kai ne, to kana gani sai ka karanta ɗaya daga cikin waɗannan addu'o'i da suke cikin wannan babi mai albarka, insha Allahu ta'ala. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Addu'a ta farko ita ce addu'a ta 126 a Hisnul Muslim. Ikra.
اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم.
اللهم إنا نجعلك في نحورهم.
ونعوذ بك من شرورهم.
ونعوذ بك من شرورهم. Wannan addu'a ita ce ta farko. Allahumma, ya Allah, inna, lalle mu, naj'aluka, muna sanya ka, fi nuhurihim. Menene annahar? A'la sadr, sama da ƙirji kamar nan. Nan kalmar nahar shine ɗaya, nuhur kuma jam'i ne, jam'u taksir. Ya Allah, mu muna sanya ka kaman akan ƙarfinsu, kan ƙirjinsu, saboda yawanci nan wurin ƙarfi ne. Sannan na biyu, duk wanda zai nufe ka physically don ya cutar da kai, da ƙirji yake fara tashi. Za a ga nan ɗin shi yake tunkuɗa shi, kuma ƙarfin a nan yake. To ko da ko ba a physically zai cutar da kai ba, sai aka aiki da nuhur ɗin. Saboda me? Saboda ƙirjin iya da tasiri wajen yin wani abu na cutarwa, ko da ko ba da ƙirjin ba ne, ko da ko ba physically ba ne. To yasa sai Annabi ya ce sai ka ce: Allahumma, ya Allah, inna, lalle mu, naj'aluka, muna sanya ka, fi nuhurihim, akan ƙarfinsu, shine kaman ƙirjinsu zuwa saman wuyansu. Wa na'udhu bika, muna neman tsarinka, min shururihim, daga dukkan sharrorinsu. Wannan addu'a tana da matuƙar muhimmanci. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim. A hadithin cewa yayi, riwaya ne na Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu an, Shine Sa'ad bin Malik bin Sinan ya ce annan nabiya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle annabi tsira da aminci tabbata gare shi, idza khafa qauman, idan ya ji tsoron wasu mutane saboda sharrin su, a hadithi na Imamu Abu Dawud da rahmatullahi alai, hadithi na 1037, idan ya ji tsoron mutane saboda sharrin su, yana gamuwa da su sai ce: "Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim." Ya Allah, mu muna sanya ka akan ƙarfinsu, kan ƙirjinsu, kuma muna neman tsarinka daga sharrorinsu. In Allah ta'ala ya yadda ka karanta wannan addu'a, dukkan ƙiyayyar mai ƙiyayya da hassadan mai hassada da ƙiyayyar maƙiyi, wallahi al'azim sai dai ya barka. Magabata da dama sun karanta kuma Allah ta'ala ya kare su. Shi mai ƙin kafa babu yadda ka iya, in ba Allah ba wanda ya isa kada kana gare shi. Kana iya fadawa rijiya ya ce ka tada ƙura, ka ɓata masa kaya. An samu wani an ce abokin gabanka ya mutu, aka ce, ya ce tukunna ma. Aka ce mai kuma ya saurayi? Ce sai ya je lahira an koro shi. An ce gaba ɗaya lahira ba sunansa a list, me ya kawo shi? Wato ya je lahiran a yadda da cewa ana tsammanin zuwansa, ko da bai kyautata ba, rahama ce. Shi burinsa a lahiran a koro shi, a ce wallahi ya je can ma ba a karɓe shi ba. Kai ka ji kiyayya. Kuma dukkan kiyayya wace tafi sharri? Babu kiyayya a duniya mai wahala irin ta hassada. Ta fi kowace kiyayya hassada, ta fi kowace. Shi yasa magabata ke cewa wai kullul adawati qad turja ifaqatuha illa adawatu man adaka min hasadin. Dukkan kiyayya da gaba ana tsammanin su gushe, amma banda gaba da kiyayyar mai hassada. Shi matuƙar bai ga ka lalace ba a duniya, to hankalinsa ba zai kwanta ba. Shi yasa babu cutar, babu abokin gaban da ke da wahala ka gamsar da shi a duniya kawai mai hassada da kai. Ko alheri kai wa mai hassada, shi tunaninsa yaya aka yi wani ya samu damar ya mun alheri ni ban samu ba? Shi ba godiyar yake ba, me yasa damar ta hannunka ne ba ta hannunsa ba? To shi yasa cuta ta hassada ta fi kowace cuta a cikin gaba iya magance ta. Ai ya ishe ka dalili, an fa saukar da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Waɗannan surori biyu, daga cikin su akwai wa min sharri hasidin. Duka dan sharrin mai hasada aka saukar da irin waɗannan, don a kare ka daga mai hasada. So shi sa a ƙa'ida, ko kokwanto kake wane masoyi ne ko makiyi, to ka karanta. Don a yanzu saboda lalacewan zuciya, hakikanin gane masoyi wani lokaci yana da wahala. Wani za ka iya masa dukkan alheri, amma ran da ya samu gaba kuma cutar da kai zai yi. To Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. So ko da hassada wani yake da kai, karanta wannan addu'a na da matuƙar muhimmanci. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Shi yasa Hausawa sukan ce wai cututtuka uku in suka samu wani makamashi, to ya zama rijiya gaba dubu, wanda ya baki ya ba wa Allah. Wato mahaukaci ya hau kura kenan. Mahaukaci ya hau me? Ya hau kura. In aka same su, wanne ne cututtuka? Babbar magana sai ka faɗa ai. Allah ya samu wanye lafiya. Addu'a ta 127, faqra.
اللهم أنت عبدي وأنت نصيري، بك أحول وبك أصول وبك أقاتل. اللهم أنت عبدي.
اللهم أنت عبدي.
وأنت نصيري.
أنت نصيري.
بك أحول وبك أصول.
بك أحول وبك أصول.
وبك أقاتل.
وبك أقاتل. اللهم أنت عبدي وأنت نصيري، بك أجول وبك أصول وبك أقاتل. Wannan addu'a ma'anarta shine: Allahumma, ya Allah, anta, kai ne, abudi, bi ma'ana anta auni, kai ne mai taimako na, Auni bi ma'ana Allahumma ana ja'altuka fi nahari aduwi. Ya Allah, ni na sanya ka akan ƙarfin abokin gabana. Wa anta nasiri, kuma ya Allah kai ne mai taimakona. Wa bika ajulu, da taimakonka ai ataharrak, da taimakonka nake jujjuyawa. Duk wani motsi da nake yi, ya Allah ta'ala, da taimakonka nake. Wa bika asulu, da kuma taimakonka nake iya samun kariya ko nake isa zuwa ga abin da zan yi nasara. Wa bika uqatil, da kuma kai da taimakonka Allah nake yaƙi idan ka umarce ni da yaƙi. Wannan addu'a ita ma tana da matuƙar muhimmanci. Hadithi ɗin riwaya ne na Anas bin Malik radiyallahu anhu. Anas bin Malik kuma khadimi ne, boyi boyi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ɗin kuma yana cikin Sunan na Imam Abu Dawud, hadithi na 2632. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya tabbatar da ingancin hadithi ɗin. Allahumma anta abdi wa anta nasiri wa bika ajulu wa bika asulu wa bika uqatil. Ita ma tana da matuƙar muhimmanci wajen taimakon Allah subhanahu wa ta'ala akan wanda yake abokin gabanka. Idan kana karantawa, Allah ta'ala zai ɗora ka a kansa. Mafhum? Tayyib. Magabata suka ce mafi girman sharri guda uku da ke iya faruwa a wurin masu iya magana shine na farko, a samu talauci da lalaci. Idan mutum talaka ne kuma aka yi rashin sa'a ya zama malalaci, to sai taimakon Allah. Na biyu, a samu jahilci da kuma zunzurutun girman kai. To duk inda jahilci, girman kai ya shiga cikinsa, to sai dai taimakon Allah. Sai na uku, a samu ƙiyayya, hassada ta shiga cikinta. So waɗannan, in dai Allah ya jarabi mutum da ɗaya ya kuma ɗora wa kansa ɗaya, to sai taimakon Allah. Duk inda mutum yake maƙiyi, sai kuma Allah ya baka wata dama da bai da ita, to in hasada ta shiga ciki, hasada, to sai kuma taimakon Allah. In kuma na biyu ne, mutum wanda yake jahili ne, sai kuma ya samu girman kai, ga jahilci ga girman kai, to wannan fa sai taimakon Allah. Na uku, ga babu talauci, sannan ga tsabar kasala, baya son ko motsa jikinsa kuma bayi da shi. Mafhum? Tayyib. Waɗannan su ne misalai guda uku. Allah ya samu wanye lafiya. Addu'a ta gaba da ake yi in an gamu da abokin gaba ko wanda yake da iko ita ce addu'a ta 128 a Hisnul Muslim. Faqra ya Ustaz.
حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ai sai mu kara hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mu kara hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mu yi wuturi mana. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil addu'a ce mai matuƙar muhimmanci. Mai iya yiwa tana cikin addu'o'i uku da suka fi kowanne muhimmanci a wannan littafi din. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu, Allah ya wadatar mu, Allah ya wadatar mana. Wa ni'mal wakil, madalla da wakilcin Allah. Ko ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko kuma ana cewa hasbiyallahu wa ni'mal wakil. To in ka ce hasbiya, ya zama mufradi, kai kaɗai ne, wato hasbiyallah, Allah ya wadatar mini, wa ni'mal wakil, madalla da wakilcin Allah. In ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, shine Allah ya wadatar mini, ya wadatar mana, madalla da wakilcin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisi na hasbunallahu wa ni'mal wakil riwaya ne na Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu an.
Hadithin iya cikin Aljami as-Sahih na Imam Bukhari rahmatullahi alai, hadithi na 4563, cewa addu'a ce da idan ka yi ta Allah yake kare ka daga fitintunu da sharri da hassada da kiyayya da cutarwa, wanda ya bayyana da wanda ma bai bayyana gare ka ba. Na farko, mu ba da misalai guda ɗaya ko biyu ko uku. Ƙur'ani ya bayyana mana lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya fara da'awa, kiran mutane zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Ai da kira ya kai kira, kafuran zamaninsu suka yi niyan cutar da shi, suka hura wuta, wuta da ta kai a ce mata wuta ta hakika, suka ɗauko Annabi Ibrahim suka jefa shi a cikinta. Mai ya karanta Allah ya sa wutar bata cutar da shi ba? Shine hasbunallahu wa ni'mal wakil. Annabi Ibrahim ana jefa shi a cikin wutan sai ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sai Allah ya ce ya ke wuta, ita ma wutar baiwar Allah ce. Sai Allah ya ce ya ke baiwa ta wuta, ki kasance sanyi. Mai iya yiwa ne akwai sanyi mai cutarwa, in aka sa ka a fridge kai awa ɗaya za ka gaya musu. To sai Allah ya ce wa salaman, sanyi mai aminci gawa ga Annabi Ibrahim, kamar yadda yake cikin Suratul Anbiya aya ta nawa? Aya ta 69. Allah ya maka albarka. Kaga wutar da aka jefa Annabi Ibrahim a ciki bata kona shi ba. Wace addu'a ya Allah ya kare shi? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga ba du'a'u liqa'il adu kenan, kuma al'adu wa dhis sultan. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fita yaƙi, wani yaƙi? Yaƙin Uhud. Ai an ce masa innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u. Wani sura zai zama? Ali Imran, aya ta nawa? Da 73. Yau kayi kuskure, da 73 zai zama. Allah ya maka albarka. Zai zama 173. Kaga fiyayyen halitta shi kansa da aka ce abokanan gaba sun taru za su halaka ka, me ya ce? Sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah. Dalilin hasbunallahu wa ni'mal wakil suka juyo da falala daga wurin Allah. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin, da ni'ima da falala. Yace lam yamsasum su'un, babu wani cutarwa da ya faru gare su. Don me? Don Annabi shugaban tafiya ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga Annabi Ibrahim da ita ya karanta Allah ya kare shi daga wuta. Akwai cutar wanda ya wuce a jefa mutum a wuta? Amma duk da haka Allah ya kare annabin mu, Allah ya kare. Wani zai ce kuma ai wannan annabawa ne. Wallahi alazim, hasbunallahu wa ni'mal wakil hatta wanda ba annabawa tana musu tasiri. Ni a rayuwa na ga amfanin hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni ga ne ba jiyau ba, amma ba yau zan baku labarin ba. Gaba na gaba shine daga cikin magabata akwai wani, barin ba da labarinsa zai fi muhimmanci akan nawa. Iya daga cikin kibaru tabi'in, sunansa Abu Muslimin al-Khawlani. Abu Muslimin al-Khawlani, ko kuma a ce Abu Muslim Abdullahi bin Thawb al-Khawlani. Asalinsa mutumin ƙasar Yaman ne. Ya rayu, ya musulunta tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma bai taɓa gamuwa da fiyayyen halitta ba. Sai dai ya gamu da manyan sahabbai irin Abubakar, Umar radiyallahu anhum, amma ya musulunta tun a zamanin. So wannan rashin gamuwan ya sa bai zama sahabi ba, amma ya musulunta tun a zamanin, amma ba su taba gamuwa ba. Iya cikin al-mukhdirimun, su waɗanda suke sun rayu da fiyayyen halitta ba su gan shi ba. To a malaman hadisi sai a ce suna cikin kibaru tabi'in, sai a sa su a cikin manya-manyan tabi'ai, tabaka ta farko. To shi yana cikin waɗannan. Ya tashi a ƙasar Yaman, sai aka yi wani mutum sarki ne, shugaba nasu, sunansa Al-Aswadul Anisi. Shi kuma yana da'awar shi annabi ne, idda'an nubuwa, yana da'awar shi annabi ne. Kissa na cikin koda Maktaba Shamila, juz'i na 18, namba na 9, Kuma malamai da dama sun kawo manaƙib nasa da yawa, irin Imam Ibnu Hibban, irin Ibnu Abdulbarri rahmatullahi alaihi da makamantansu, da yawa sun kawo virtues na wannan bawan Allah. Me ke faruwa? Shi Abu Muslimin al-Khawlani alaihi rahmatullah, sai shi al-Aswadul Anisi da yake cewa shi annabi ne, duk wanda ya masa inkari sai sa a kama shi a yanka yadda ake yanka rago. Wasu kuma sai sa a kama sai a jefa su a cikin wuta. Haka yake ta yi, ya sa duk bayin Allah na ƙwarai suka gudu a cikin garin da yake a Yaman. Da ya yi abun da yake sai ya ce, "Wa isa ya mun inkari?" Sai jama'a da ke tare da shi suka ce, "La na'lamu ahadan illa Aba Muslimin al-Khawlani, la na'lamu ahadan illa Aba Muslimin al-Khawlani." Ba mu san me maka inkari ba sai Abu Muslimin al-Khawlani. Sai yake tambayan Abu Muslim al-Khawlani, ya ce, "Ku zo da shi." Aka zo da shi. Sai ya ce, "Ga abin da nake yi, yana kama mutane ya yanka, wasu zai kona da wuta, me ka isa ka ce a kaina?" Sai ya ce, "Me kake so in ce? Ka gaya mun abin da kake so ka ba da. Ya ce, "Ba zan gaya ma komai ba sai gaskiya." Menene gaskiyar? Kuma gaskiya shine daman kalimatu haqqin tuqalu inda sultanin ja'ir, wa fi riwayatin fajir, kamar yadda ya tabbata a sunna. Mafi girman jihadi shine kai ido da ido da shugaba azzalimi ka gaya mar gaskiya, ba wai ka aika mar kawai sako daga nesa ba, ka je gabansa ka faɗa. Gaban gaskiya gaban shugaba ta fi wahala akan faɗanta daga masallaci. Ka tinkare shi ya kalli idan ka gaya masa. Jarumai ke iya wannan, ba wanda zai iya sai wanda ya shirya. Wani zai iya yin bala'i daga waje, amma sun gido da ko sai ga ranka da Allah ya taimake ka ranka da ba zai iya yi ba. So amma ba za ka iya gane wahalan faɗan gaskiya ga shugaba ba sai ka yi mu'amala da mai mulki, ka ga yadda wahalar take. A nan za ka gane kai jarumi ne ko ba jarumi ba. Mafhum? Tayyib. Abu Muslim al-Khawlani ya ce masa, abin da kai ranka ya daɗe zalunci ne, da'awar annabta da kake yi haramun ne, bai halatta ba, kaza kaza. Ya ja kunnansa, sai ransa ya ɓaci. Shi wannan Al-Aswadul Anisi, fa amara binarin fa udrimat, sai sa aka hura wuta, wutar da ba a taba hura irin ta ba a wannan lokacin. Ta kai matakin da idan tsuntsu ya tashi can sama zai wuce ta samanta wutar, saboda harshenta sai ya jawo tsuntsun ya fada ciki. Ko ta samanta tsuntsu baya iya giftawa saboda karfinta. Aka zo da Abu Muslimin al-Khawlani, burbudin masu imani ɗaya biyu da ke wurin hankalinsu ya tashi, suna ga zai shiga uku, za a halaka shi, za a yi kaza kaza. Aka ce zai iya maimaita wannan abin da ya faɗa na wa'azin gaskiya? Ya ce zai maimaita. Ya kuma sake kallon idan Al-Aswadul Anisi ya maimaita masa. Sai ya ce a jefa shi a cikin wuta. Sai aka ɗauke shi akan majajjawa, saboda ba zai a ɗauke shi da hannu ba. Ana ɗaukar shi akan majajjawa, sai yana karanta addu'a. Afuwan, ku bari ɗan kurɓi ruwa ko insha Allah. Jazakumullahu khairan. Da aka ɗora shi kan majajjawa, ana ƙoƙarin jefa shi, daga cikin addu'ar da yake sai yake ce ya ɗan daka daka da ya man la yuhzamu junduhu wala yughlabu awliya'u, anta hasbi wa man kunta hasbahu faqad kafaita, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Kaga sai aiki da hasbi Allah wa ni'mal wakil. Da aka jefa shi a wutan, gabanin jefa shi an ɗaura hannayensa da kafafuwansa. Wallahi alladhi la ilaha illa huwa, sai igiyar da ke hannun ta ƙone, wadda take kafa ta ƙone, shi jikinsa ba abin da ya ƙone, tufafin da ke jikinsa ba su ƙone ba. Ya fito daga cikin wutar iya tafiya a kanta yadda ake tafiya a kan tsandauri, haka yake tafiya a kan wutar. Yana fitowa sai aka gaya wa shi sarkin Al'aswadul Anisi cewa wannan fa abin da zai sa duk jama'ar da kai imani da kai su fasa, za su ce kai annabin ƙarya ne, saboda wannan abun da ya kai baka saka yi ba, kuma shi bai ce shi annabi ba ne, ya ce shi mabiyan Annabi Muhammad ne. Kaga aiki ne ya zama kira yake zuwa ga addininsa ba naka ba. Kuma gabannin ya jefa ya san da ya faɗa ke cewa in kunta ala haqqin fasayunjikal haqq.
Wa in kana alal batil fasatarawun. Yace in kana kan gaskiya, to gaskiyar ta kuɓutar da kai. In kuma akan barna yake, ku za ku ga me zai faru gare shi. Ya fito da kafarsa iya tafiya a wutan, ba abin da ya faru gare shi. Yana fitowa aka hada baki sai ya bar garin, aka kore shi. Yana fita daga nan sai tafi garin Madina a lokacin khilafa na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Sayyidina Umar na ganin sa, shi bai san waye ba, sai ce masa: "Min aina anti? Daga ina kake?" Yace: "Min al-Yaman, daga Yaman." Sai ce: "Yayi labarin wannan musulmi bawan Allah da aka jefa shi a wuta, Allah ya kuɓutar da shi kamar yadda ya faru ga Annabi Ibrahim? Me sunansa ne?" Sai ce wa Sayyidina Umar sunansa Abdullahi bin Thawb. Bai faɗi alkunyarsa ba don ya fi sanuwa da alkunyar. Sai ce shi sunansa Abdullahi bin Thawb. Sai Sayyidina Umar ya fahimta, ka san fasaha ta magabata. Sai ya kalle shi ce: "Don Allah gaya mun gaskiya, ko kai ne shi? Don Allah ka gaya mun." Sai ya murmushi, sai ya ce: "Eh, ni ne." Sayyidina Umar ya rungume shi, ya fashe da kuka, ya ɗauke shi ya kashe wajen Sayyidina Abubakar, ya ce: "To ga bawan Allah mu na Yaman nan, Allah ya kawo shi Madina." Ai kaga ba annabi ba ne, da wannan ya kuɓuta. Akwai wani magabaci shi ma, Abul Hasan, shi ma irin wannan ya faru gaba gare shi akan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yawa yi gari za a halakar da shi saboda riko da gaskiya, aka ajiye zaki, yayi kwana 3 bai ci ba bai sha ba. Kwana 3 yayi bai ci ba bai sha ba. Aka bashi, aka sa shi a cikin wani keji. Zakin tsakaninsa da shi da Abul Hasan kawai dan ƙofa ne da za a ja daga sama ta budu. Aka shigo da Abul Hasan wurin, yana shigowa da alwala kawai sai ya kabbara ya fara sallah. Kawai sai aka je aka daga ƙofar zaki, kwanansa 3 ɓaci ba sha, kawai sai wuto a guje, sai ga mutum yana sallah. Yana zuwa jikin Abul Hasan, ashe shi a cikin sallah yana addu'a, yana hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan zaki da ya zo jikinsa yana lasan jikinsa haka da yawo yadda nake haka, ya ta masa haka haka, ya lallasa, ya gaji, sai ya tafi abinsa. Wallahi bai cije shi ba, balle ya cinye shi. Kai a ce zaki kwana 3 bai ci abinci ba, kuma ya ga mutum kuma ya lashe jikinsa ya bar shi, ai kai ka san kariya ce ta Allah. Bayan ya gama sallah ya zauna ya yi addu'a, zaki iya ta yawo bai ci ba, ya gaji, ya jira ya jira, zaki bai ci ko sai tashi abinsa ya fita, wasu zaki sallama sai ya fita abinsa. Sanda ma ya mar sallama shine talaka suka zo: "Ya Abal Hasan, fi ma kunta tufakkir hina ma qaruba al asadu ilai? Don Allah me kake tunani lokacin da zakin nan ya zo jikinka? Dan Allah yayi kake ji, yayi kake jin ranka?" Sai ce: "Wallahi ma kuntu ufakkir fi ma kuntum tufakkirun, wa ma khiftu mimma minhu takhafun, illa ana aqulu fi nafsi alu'abul asad jasad am tahir, najis am tahir, li alla yanquda wudu'i wa ana muttasilin billah." Yace: "Wallahi ba na tuna abin da kuke tunawa, kuma ba na tsoron abin da kuke tsoro. Ni lokacin da zakin ya zo yake shafan jikina, yake lasa da yawo, tunani nake cewa shin yawun zaki najasa ne ko ba najasa ba, don kada ya bata alwalata ina ganawa da Allah. Wallahi kawai abin da nake tuna kenan, shin yawun nan kan najasa ne ko ba na shi fikihu yake ta yi, yaya matsayin alwalata, shin alwala tana nan ko ba ta nan? Kai ka ji manyan mutane. Wani aka saki warzi sai ka neme shi ka rasa ai. Amma dai kaga zaki ka gudu halal ne. Mafhum? Tayyib, wannan iya daga cikin sirrorin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan misalai ne kaɗan. In nace zan ci gaba da kawa ko darasin ba za mu yi a yau ba. Wannan guda kaɗan ɗin sun isa. Allah ya sa mu wanye lafiya insha Allahu ta'ala. Amin wa na'am. Du'a man khafa zulma sultan. Babi na 37 shine addu'a na wanda kuma yake jin tsoron zaluncin mai iko. Wannan babin kuma in kana jin tsoron zaluncin mai iko sai ka karanta. Kaga shi a na bayan addu'a da ake in kana jin tsoron abokin gaba ko in ka gamu da mai iko. Nan kuma in kana jin tsoron zaluncin mai iko, wanda yake da mulki, kana tsoron kare zalunce ka, to ka riƙe addu'an nan kullum ka karanta, ba sai za ka gamu da shi ba. In kana cikin azkar ka da wannan addu'a mai muhimmanci. Maybe akwai wani mai mulki da ya sa ka a gaba, ko yake so ya ga bayanka, ko yake son cutar da kai, to ka riƙe wannan addu'a. Guda biyu ne a babin, ko ka riƙe duka biyu ko ka riƙe ɗaya. Insha Allahu ta'ala matuƙar cutar da kai zai, wallahi ba zai iya ba.
Ko me ya kulla, Allah zai warware shi. Sunna ce ta Allah. Duk abin da ya kulla maka, ba shi lokaci, za ka ga ya lalace, ya zama haba'an mansura. Yadda kawai kura in ana iska take watsewa, to haka za ka ga duk abin da ya kulla yake zama. Mafhum? Tayyib. Don haka addu'a ta 129, faqra.
اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، كن لي جارا من فلان بن فلان وأحزابه من خلائقك، وأحزابه من خلائقك، أن يفرط علي أحد منهم أو أن يطغى، أن يفرط علي أحد منهم أو يطغى. عز جارك وجل ثناؤك ولا إله إلا أنت. اللهم رب السماوات السبع.
اللهم رب السماوات السبع.
ورب العرش العظيم.
ورب العرش العظيم.
كن لي جارا من فلان.
Mafi inganci shine sai ka kira sunan wanda kake tsoro din, mai mulki da zai cutar da kai, sai ka ce kulli jaran min, sai ka kira sunansa da sunan babansa, wa ahzabihi, da kuma 'yan group ɗinsa ko 'yan team ɗinsa ko mabiyansa, min khala'ikik, daga cikin waɗanda suke halittunka Allah. Ina tsoron Allah ay ya furuta alayya ahadun minhum, da kada ɗaya daga cikinsu ya farma mini ko ya wuce gona da iri a kaina, au ya tsiga, ko kuma ya ɗagawa a kaina. Shi ma nau'i ne na zalunci, ko shi ɗin ko wanda suke tare da shi mukarrabansa masu cutarwa. Sai ka karanta. In ka kula, za ka ga wannan addu'a tana kama da addu'ar Annabi Musa da Harun lokacin da Allah ya ce izhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. Me suka ce? Qala rabbana innana nakhafu an yafruta alaina aw an yatgha. Qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Wani sura kenan? Taha, aya ta nawa? 43 da 4 da 5 da 6. Allah ya tsunduma ka aljanna. Zai haka ne, 43 da 4 da 5 da 6 cikin suratu Taha. Allah ya ce wa Annabi Musa da Haruna, ku je wajen Fir'auna, innahu taga, yayi ɗagawa, yayi zalunci, ya wuce gona da iri. Sai ya ce faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa magana mai taushi. Fir'auna fa cewa shi Allah ne, ya ce in akwai wani Allah, ni ne ogansa. Don shi ya ce ma alimtu lakum min ilahin. Shi fa ya ce bai san akwai wani Allah ba sai shi. Kuma yake cewa in ma akwai wani Allah, to shi yaro na ne, ni boss ɗinsa ne. Shi yasa shi kafirci geji geji ne. In ka ji girman wani kafirci, to wallahi mai ƙaramin kafirci kan ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, shi kansa abin ya fi ƙarfin sa. Kai ka san taro a radu da ka kenan. Kai yanzu wani abu ko kuɗi aka baka za ka iya? Mutum ya kalli Allah ya ce ba wani Allah sai shi, in ma akwai to shi wancan Allah yaro na ne, kuma ya harɗe ya zauna. Ai kai ka san a wurin ana yi ma dace ka gudu ka bar wurin. Amma duk da haka, saboda hikima ta da'awa, Allah sai ya ce Annabi Musa da Haruna, ku gaya masa magana mai daɗi, magana mai taushi. Wannan iya daga cikin sirrin da'awa. Duk mai da'awa da yake so a fahimce shi, baya zagi ko cin mutunci ko baƙaƙen maganganu, balle ya zama makaryaci yana zuƙi ta maladan ya ɓata wasu, a nuna cewa shi shine kaɗai na ƙwarai. Ba da'awa ta musulunci ba ne. Shi mai da'awa kamar likita ne, rarrashi yake yi. Waɗanda kake kiran sunan ba su gane gaskiyan ba, a saboda jahilci ko sare, wani zai maka ƙarya, wani zai ma ƙazafi, wani zai ma ɓatanci, wallahi wani zai sa har a kashe ka. Amma aikin ka irin aikin likita ne. Ba za ka tsaya kana zagi, a zan yi kaza, a zan rama, ba aikin mai da'awa ba ne. Shi mai da'awa kamar wanda yake kama tsuntsu ya ɗana tarko ne, baya da hannu.
So idan kana karantar da mutane addini, duk zagin da za a yi, karka kula, ci gaba da karantarwa. Me ya haɗa mutumin da ya ɗana tarko kuma da ɗaga hannu yana faɗa? Ba aikinsa ba ne. Yadda likita yake a kai masa marar lafiya, marar lafiyan na mahaukaci, to fa aikin mai wa'azi ya fi ƙarfin likitan mahaukata, saboda shi wancan hauka ne, mental hauka, wannan kuma fa spiritual hauka kake magancewa. Haukar zuciya ta fi kowanne muni. Don haka aikin wa'azi ba aiki ne na mara haƙuri ba. Ka zama mai haƙuri, mai juriya, mai dauriya. Sai ka ba wa kasuwa muhimmanci kake aika sautu. Kada wai daga wani ya zage ka, "A ya zage ni, Allah ya isa, ai ƙarya yake mu, ai za mu rama." Ba aikin ka ba ne, baka da lokaci na wannan. Idan ya zage ka ko ya maka ƙarya ko ya maka sharri, akwai inda a jikinka ya yanku? Akwai inda ka rame? Tsanani shine zunuban ka ya rage maka. Duk abun da ya maka mai cutarwa, gobe kiyama zai tsaya gaba ga Allah ya maimaita. In kwa kana ga ya cutar da kai ne da wani abu ko ya nemi halaka ka, ai akwai kotu, kai shi kotu mana, kai shi kotu mana. Sai ka kai kara lokaci kaza, a lokaci kaza, daidai waje kaza, wane ya shirya a cutar da ni amma ba a yi nasara ba, na kawo kara kotu, ga shaidu, ga shaidu, ga shaidu. In ka je kotu 100, insha Allah za a samu wanda za a maka adalci. So ita aikin karantar da addini, mu daina mai da shi yayi, a'a yau za mu ci mutuncin wani, ba haƙƙin addini ba ne. Ba mutumin da ya taro a radu da ka kuma yake da original kafirci, wanda a kafircin yake da first class ma'a sharafil ula, babu kamar Fir'auna. Amma duk da haka Allah bai ce a zage shi ba, ya ce ku gaya masa magana mai laushi da taushi. Saboda duk inda kake wa'azi, lafazin da kake ake da shi, daga wani ya ji ya gane cewa kiyayya ne, ba zai fahimce ka ba. Kuma kai ka gwada da kanka, yau wani ya je ya kafa wa'azi ya zage ka, daga nan ka fara gaba da shi. To kai yaya waɗanda kake musu in baka da haƙurin an maka? Su da kake musu yayi ne? Shi wa'azi dan kana yi bai zama an baka license ɗin ka ci mutuncin kowa, ka zagi kowa, ka yi wa kowa kaza, ba dalili ba ne. Ko da fa kana wa'azin baka da yaƙinin fa kai ɗan aljanna ne, kawai lalume kake a haske. Babu wani mutumin da ya san a yanzu shi tabbas ɗan aljanna ne. Wani ya zo yana yi wa Khalifa Rashid nasiha, yana zaginsa, sai ce, "Dakata bawan Allah." Ya ce, "Duk fa imaninka baka kai Annabi Musa da Haruna ba, ko ka kai?" Ya ce, "Ban kai ba." Ya ce, "To ni da kake wa'azi, in kafurci ne ban kai Fir'auna ba?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "Amma duk da haka fa Allah da ya tura masu imani Musa da Haruna ga Fir'auna, sai ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha." An tura waɗanda suka fi ka imani wajen wanda ya fi shi shi kafirci, amma aka ce a yi magana mai taushi. Jama'a da kuke ga mu zo mu yi nasiha, mu yi muku murmushi, mu yi karatu, ba fa ba mu iya bakar magana ba ne. Wallahi idan da wai halal ne kuma haka ne, in muka buɗe chapter bakar magana da sharrin, wallahi da ƙaramin ne ma in ya ga wajen gudu zai yi. Amma wallahi ba za mu yi ba. Za mu iya haƙura da duk mutuncinmu don me? Don addinin Allah ya ci gaba. Ba mun zo nan muna karantar da ku don ku ɗauka mu na ƙwarai ba ne, a'a, don ku ɗauka addinin Musulunci hanyar tsira ne, shine saƙonmu. To mun haƙura da mutuncinmu gaba ɗaya don addinin Allah ya nasara. Shi sa ba mutumin da ya kai wai dan ina karatu wa in tamka masa, babu shi. In ka ji ko mun yi shiru, ba wai ba abin faɗa ba ne. Ai shi sa mukan faɗa, in ka da hujja zo gaba gare mu ka zauna a nan, sai ku gane fama rabihat tijaratukum. Duk mutumin da ya san yana da hujja, to sai ya zo ya tunkare mu, ba ma ɗagawa ko alfahari na ilimi. Ka zo gaba na ka yi. Yawwa, amma babu dalilin mu zo karantar da ne ko mu tsaya mu yi ta baku labari, a wane ya zagi wane, wane ya ci mutuncin wane, wane ya ce kaza, ni Allah ya isa, ni ban yadda ba, barin baku labarin kaza. Wajen wa'azi ba wajen labari ba ne, wajen karantar da mutane su san Allah ne su bauta mar, ba wai mu su girmama mu ba ne. Ba shine manufar ba, ba shine manufar ba. Shi aikin mai da'awa, ai da'awa ila sabili rabbika ne, ila sabla ila nafsika fa ila sabili rabbika ne. Za ka yi kira zuwa ga Allah ne, ba zuwa ga kanka ba. In ka tsaya kira zuwa ga kanka, sai ka bata musu lokacin banza, kuma kare kankan ba za ka karu ba, ba zai ka karu ba. So shi mai karantar da addini mai haƙuri ne, mai juriya ne.
Kuma yana yi kamar likitan mahaukata ne. Kana yi mahaukaci in ya zo ko dukan ka zai, likitan zai zuciya. Idan mahaukaci ya zo ana treating, yadda ki mai jinya sai mai jinya ya kai duka, sun zama mahaukata duka biyu. To zama da zai treating wani ko likitan yara ƙanana, ka zo zaka yaro allura sai ya cije ka, sai ka kama hannunsa da ƙarfi ka ciza, kai ma ka zama yaro. Ba aikinka ba ne. Duk yadda za a saka maka da sharri a karantar da addini, ka tsaya akan addinin, kar ka tamka tarko ka nada ke so ka kama mutane su bi Allah. To kar ka daga kara, tsuntsun zai gudu. Kawai damuwar ka tarkon da ke gaba gare ka. To mu riƙa zama masu haƙuri a karantar da addini. Yana tayar mun da hankali yadda ake mai da addini a yi ta musu, a yi ta zage-zage, a yi ta cin mutuncin juna. Ba haka addini yake ba. Wani lokaci ma kan zargi, ba ma matsala ce diniya ba, sai a mai da wuri wajen cin mutuncin mutane. Ba addini haka yake ba. Addini shine ka karantar da mutane Allah, ka karantar da mutane addini, su san Allah, su bauta ma. Shine abin da ka tara su, shine abin da na tara su. So duk wanda zai tashi yayi wa'azi, ya karantar, ya zama ɗalibin ilimi, don Allah mu zama masu haƙuri, don Allah mu zama masu juriya, don Allah mu riƙa fifita kira zuwa ga addinin Allah, mu manta da maganan wai a'a wane ya zage ni, wane ya mun kaza. Ba aikin ka ba ne. Addinin zaka sa a gaba, sai ka karantar, sai a fahimta. Muhallu shahid dai shine Fir'auna ne ake wa'azi, aka ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha, a cikin Surat Taha aya ta 44. Su suka ce me? Qala rabbana innana nakhafu an yafruta alaina aw an yatgha. Wannan shine muhallu shahid. Kaga a nan an yafruta alayya ahadun minhum aw yatgha, kaga ya zama kaman iktibasi ne daga ayar. Azza jaruk, duk wanda yake ya makwabci Allah to ya ɗaukaka. Manista Allah fa huwa hafizun, duk wanda ya makwabci Allah ya karu, an kare shi kuma ya ɗaukaka. Jalla sana'uk, ai azuma sana'uk, sannan yabonka Allah ya ɗaukaka. Wala ilaha illa ant, babu abun bautawa da gaskiya sai kai Allah. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Addu'a ta 130, du'a man khafa zulma sultan, ita ma addu'ar wanda ya ji tsoron zaluncin wani shugaba da ake ga yake zalunci. Allah ya kare mu duka. Na'am, faqra.
الله أكبر، الله أعز من خلقه جميعا، الله أعز مما أخاف وأحذر. أعوذ بالله الذي لا إله إلا هو الممسك السماوات السبع أن يقعن على الأرض إلا بإذنه، من شر عبدك فلان وجنوده وأتباعه وأشياعه من الجن والإنس. اللهم كن لي جارا من شرهم. جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك ولا إله غيرك. الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أعز من خلقه جميعا.
الله أعز من خلقه جميعا.
الله أعز مما أخاف وأحذر.
الله أعز مما أخاف وأحذر.
أعوذ بالله الذي لا إله إلا هو.
أعوذ بالله الذي لا إله إلا هو.
الممسك السماوات السبع.
الممسك السماوات السبع.
أن يقعن على الأرض إلا بإذنه.
أن يقعن على الأرض إلا بإذنه.
من شر عبدك فلان.
من شر عبدك فلان.
وجنوده وأتباعه وأشياعه.
وجنوده وأتباعه وأشياعه.
من الجن والإنس.
من الجن والإنس.
اللهم كن لي جارا من شرهم.
اللهم كن لي جارا من شرهم.
جل ثناؤك.
جل ثناؤك.
وعز جارك.
وعز جارك.
وتبارك اسمك.
وتبارك اسمك.
ولا إله غيرك.
ولا إله غيرك. Wannan addu'a ita ma addu'a ne na man khafa zulma sultan, wanda ya ji tsoron zaluncin wani shugaba wanda yake da iko, yake da authority a hannunsa. Riwaya ne na Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhu. Hadithin iya cikin Al'adabul Mufrad. In mun duba hakiki na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, ya tabbatar da cewa hadisi ne shi ma mai kyawu. Ya kawo shi a hadisi na 546. Na'am, cewa Allahu akbar, Allah mai girma. Allahu a'azzu min khalqihi jami'an. Allah ya ɗaukaka akan dukkan halittunsa. Dukkan wani mutum a duniya halittar Allah ne. To Allah ta'ala ya ɗaukaka akan halittunsa. Allahu a'azzu mimma akhafu wa ahdhar. Allah ya ɗaukaka akan dukkan abin da nake jin tsoro ko nake neman izina da kariya daga gare shi. A'udhu billahi alladhi la ilaha illa hu. Ina neman tsarin Allah wanda babu wani abin bautawa da gaskiya sai ya shi. Al-mumsik as-samawati saba, shine wanda yake riƙe da sammai guda bakwai. Ay yaqa'ana alal ardi illa bi izni. Babu abun da ya hana sammai bakwai su faɗo kan ƙasa sai dalilin Allah ya riƙe su. Kuma da ya riƙe su, babu wata gwafa da ya saka ko tsarnu da ya sa ko wani fila da ya sa. Duk yawonka a duniya ba inda za ka ga saman nan wai wata sanda ta riƙe ta ko wani ƙarfi ya riƙe. Haka Allah ya yi ta, ya ce ta tsaya, ta tsaya a wurin. Kuma in ka isa, ka je ka yi rumfa a gidanka, kar komai ya riƙe ta, ta tsaya. Wani abu sai Allah. Allahu akbar. Ya Allah, min sharri abdika fulan, ina neman tsarinka daga sharrin bawanka fulan. Wajen fulan ɗin nan sai a saka sunan wanda ake neman tsarin Allah daga gare shi. Kana iya ce fulan wa fulan wa fulan in sama da mutum ɗaya ne. Kana iya jera sunaye. Wa junudihi, da kuma sojojinsa ko jami'an tsaronsa. Wa atba'ihi, da kuma mabiyansa, wato ko 'yan bangansa kenan ko. Wa ashiya'ihi, da kuma 'yan ƙungiyoyinsa. Minal jinni, na aljanu, wal insi, da mutane. Saboda me? Saboda wasu suna aiki da aljanu don su cutar. Yanzu kamar Annabi Sulaiman da Annabi Dawud, ai Allah ya ba su iko akan wannan. Wa waritha Sulaimanu Dawuda wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa tayri wa utina min kulli shay. Wala ullimna mantiqa tayri wa utina min kulli shay. Me? Inna hadha la fadlun, inna hadha la huwa al-fadl al-mubin. Wa hushira li Sulaimana junuduhu min al-jinni wal insi wat tayri fahum hatta idha ataw ala wadi an-namli qalat namlatu ya ayyuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Fatabassama dahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Ka ɗauka Suratul Naml tun daga aya ta 16, 17, 18 har ma 19. Kaga annabawa ne da suke a cikin mabiyansu har akwai aljanu. Kuma wannan ke ƙara tabbatar da mu fa'idan ilimi a wurin mulki, ilimin addini da kuma imani. Shi Annabi Sulaiman, tururuwa sai ta je na zuwa yana tafiya, sai ta ce wa sauran turuwa: "Udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yashurun." Kada Sulaiman da sojojinsa su tattaka ku su kashe ku ba su sani ba, a rashin sani. A lokacin kasan inda mulki ne na duniya ba ilimi ba imani, da Suleiman sai ya juya sai ya ce: "Ai kaga bala'in ya kai tururuwa ma ta san mu yan bala'i ne."
Ai haka ne, in ba imani zai ce kai ai an san mu danja ne. Amma shi da ya ji, fatabassama dhahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda. Sai yayi murmushi saboda jin daɗin magananta. Murmushi, sai ya fashe da murmushi. Fatabassama dhahikan min qawliha wa qala, sai ya ce rabbi auzi'ini, ka ƙara mun, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, dan na gode wa ni'imar da kai a kaina da iyayena. To kaga shine amfanin ilimi da imani. Ka'ida sai ya karantar da tawabi'u, amma in babu wannan to shikenan zai ce kaga tururuwa ba ma mutum ba, tururuwa ma ta san bala'in mu. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. Sai kuma ya ƙara girman kai. Allahumma kulli jaran min sharrihim. Allah ta'ala ka kasance min hafizan min sharrihim, shine jaran a nan. Allah ka zama mun mai kariya daga sharrinsu. Jalla sana'uk, yabonka ya ɗaukaka, ai azuma sana'uk ya Allah. Wa azza jaruka, ai manista jaraka faqad kana me faqad kana aziman. Duk wanda ya makwabce ka ko ya samu kariyarka Allah, to ya ɗaukaka. Wa tabaraka ismuka, kuma alkhairanka sun yi yawa Allah. Wala ilaha ghairuka, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai ya Allah. Yayi muke da lokaci? Na'am, saura minti 8, minti 2. Eh to, inda 2 ne sai mu tsaya a nan ko? Inda ya kai 8 sai mu yi babin gaba, amma in minti 2 ne sai mu dakata a nan. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Muna roƙon Allah ta'ala ya albarkaci zuriyarmu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا وإخواننا وذريتنا. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا وإخواننا وذريتنا. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا وإخواننا وذريتنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Muna roƙon Allah ya ƙara mana aminci a Najeriya. Allah ya ƙara wa ƙasar mu albarka. Allah ya ƙara wa ƙasar mu kwanciyar hankali. Allah ya ƙara wa Najeriya zaman lafiya. Muna roƙon Allah ya ƙara wa Najeriya albarka. Allah ya ƙara wa Najeriya alheri. Kunci rayuwa da 'yan uwa ake ciki a ƙasar nan, Allah ya sawwaka. Duk wanda rayuwa ta kuntata gare shi, Allah ya sawwaka masa. Wanda abin da zai ci ya gagare shi, Allah ta'ala ya bashi halal. Wanda rayuwa ta masa kuncin wajen zama, Allah ya bashi inda zai zauna. Wanda rayuwa ta kuntata gare shi dan jinya, Allah ya bashi lafiya. Wanda rayuwa ta kuntata gare shi dan magani, Allah ya bashi halin saya. Wanda rayuwa ta kuntata gare shi dan kuɗin makarantar yara, Allah ya sauwake masa. Wanda rayuwa ta kuntata gare shi akan kowane abu saboda kuncin rayuwa da ake ciki a Najeriya, Allah ta'ala ya sauwaka wa duk wani ɗan ƙasa. Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki. Allah ya tallafa mana. Allah ya tallafa mana. Muna roƙonsa da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alqayyum, Allah ya tallafa mana. Wanda suke hannu an yi garkuwa da su, Allah ya kuɓutar da su. Waɗanda suka yi garkuwa da su, Allah ya kuɓutar da su. Wanda suke cikin halin rashin aminci, Allah ya aminta da su. Wanda suke cikin damuwa, Allah ya cire su a damuwa. Wanda suke cikin kunci, Allah ya yalwata musu. Allah ta'ala ya biya mana bukatunmu na alkhairi, wanda muka roƙa da wanda ba mu roƙa ba, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa zuriyar mu albarka. Allah ya albarkaci zuriyar mu. Allah ya albarkaci zuriyar mu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.